Yawan karatun Alkur'ani, karantar da iyalai, tarbiyyantar da iyalai, yawan zuwa makaranta, muzakara ta ilimi da sauran ayyukan alkhairi, wadatar da iyalai, tarbiyyarsu ta addini, kame baki, sulhunta tsakanin juna, kiyaye cin amana, kiyayar saba alkawari, kiyayar ƙarya, kiyayar hasada, kiyayar annabimanci, kiyayar yi da mutane, dukkan kiyaye shi a kowane lokaci, amma musamman a wannan goman da muke magana. Mu tabbatar mun sulhunta tsakaninmu, mu tabbatar mun yafe wa junanmu, mu tabbatar ba ma cutar da musulmai ƴan uwanmu, ba ma cutar da kowa. Mu tabbatar muna haka duk a kowane lokaci, amma sun ce ba kamar a wannan goma da ake magana. Allah subhanahu wataala ya mun muwafuka da ni da ku baki ɗaya. Allah ya sa mu cin bayan da zai kai wannan, zai nuna musu wannan lokaci. Allah kuma ya samu cikin wanda za mu zabar mu ci gajiyarsu. Sannan Allah subhanahu wataala ka sa mu cikin wanda za ka karɓa dan rahamarka ya arhamar rahim ya rabbal alamin.